Ya karɓi kuɗin banki ko?
Ya sai wake buhu 3,000.
To Tinubu ne ya sa shi?
A'a.
Halara ta yi girgiza, ta girgizo daɗi da zuma, halara ta girgizo arziki a gwamnatin Tinubu. A madadin mutanen Najeriya muna godiya ta musamman a fadar shugaban ƙasa. Mun gode wa shugaban jam'iyya na ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. Ni ban jajanta Alhaji ba, ni na sa shi?
Eh?
Ni na sa shi ko kai ka sa shi?
Yanzu Alhaji Garba ji nake.
Saurara Kabiru, wannan ba abin da aka buga a labarai na Alhaji ya je asibiti, kai ka buga labarin ko ni na buga labarin?
Gashi nan dai ya yaɗa a duniya ana cewa a sa Alhaji cikin addu'a Allah tashi ka faɗa.
Ya karɓi kuɗin banki ko?
Ya sai wake buhu 3,000.
To Tinubu ne ya sa shi?
A'a.
Ana son a sai mana da wake muna ci muna hutu ko? To ya kare, sai dai je ya san yadda zai yi, ba za a yi masa nan ba.
Eh?
Ai mugun tanadi ne, ban ga yan da wannan maza su gyara ba.
Daman dai a ce wannan wani shiryen al'amari ne.
Kabirin Allah da talakan da yake kuka sai ya daina kuka, sai dai su masu kuɗin su yi kuka.
Yanzu mutum ya faɗa irin wannan wadi, Alhaji Garba, ka ce ba za ka yi masa jaje ba.
Bari ma maka wani albishir da kai da talaka da 'yan kasuwa.
To fa.
Za a kai wata gaba da wasu watanni nan gaba.
To.
Tinubu zai babban kwamati a ƙasa.
Eh.
Duk wani suto za a je a fito da shi bisa farashin gwamnati.
Au, yanzu abin da ake nufi kenan ma.
Ka kwantar da hankalinka, ba har a baba ya yi 'yan ruwa ruwa ba. To za ka ga ruwa ruwa yanzu, fetur fetur za a yi yanzu.
Za ku ji cewa alhajin da ya ranci kuɗin banki ya jabgi buhunan wake har guda 3,000. Yau kwana 3 yana can kwance magashiyan, sai an kwantar sai an tayar baya iya amsa sannu. Domin ya sayi kowane buhu naira 116,000, yanzu kuma wake ya ƙare a 76,000. A haka ma sai da tare da kira abin da Garba Kore Dawakin Kudu ya ce so mun taɓa kenan. Domin yana faɗin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya dage sai kowa ya yi raha sanadin arha a wannan ƙasa. Har wa yau Garba Kore ya sake jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya wanda yake faɗin yanzu haka ya amince a kashe kuɗi kimanin biliyan 800 wajen biyan garatuti da ariyas na tsawon shekaru 16 na ma'aikata. Kore yake dai Garba Kore ya fara da yi wa Baba Ganduje jinjina yadda yake fasa injin PDP da jam'iyyar NNPP ake komawa jam'iyyar APC musamman a jihar Kaduna.
Kabiru, kaga wata gagarumar nasara da Abdullahi Umar Ganduje ya yi a ƙasa ko a jihar Kaduna, ya karɓi 'yan jam'iyyar PDP barjan gasa nan ko?
Wato ina mamaki duk sanda ka ce ba jam'iyyar PDP a Najeriya sai in ji tamkar almara, amma fa yanzu na fara yarda da zancen ka.
Kabiru, ba PDP ba kayanta. Ina so in tabbatar maka ragowar ma da suke cikin PDP, manyansu da yaransu jam'iyyar APC suke wa aiki.
Mutum 70 fa kaji a Kaduna.
Sun haura mutum 200, 70 ɗin manyan ne, manyan dakaran ne. Ai ga su nan a jarida, ba kai ka rubuta ba ni na rubuta ba ko Kabiru?
Ka ba da daman ayyana kaɗan daga ciki?
Na baka dama ka karanto manyan daga ciki don mutanen Najeriya su gane Kabiru da Garba Kore zancen su mai na gaskiya ne, ba son
Akwai da ta Makwatar Ramalan Yero, tsohon gwamnan jihar Kaduna.
To.
Akwai tsohon sanata, Sanata Shehu Sani.
Akwai shi.
Akwai tsohon ɗan takarar gwamna kuma tsohon sanata Tahunkuyi.
Haka yake, Kabiru.
Akwai Honorable Amos gwamna ma'aji, ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar Zangon Kataf da Jaba.
Gaske.
Honorable Donatus shi ma ɗan majalisar tarayya ne Ƙaura.
Gaske.
Akwai Honorable Henry Ma, shi kuma ɗan majalisar jiha ne.
Haka yake, Kabiru.
Alhaji Garba, me kuke nufi da ƙasar nan ne?
Ai mun gaya mutane ba PDP.
So kuke a koma tsarin jam'iyya ɗaya?
Kullum ba jam'iyya ɗaya za a koma ba, kowane abu al'amari yana ɗorewa da adalci matuƙar koda ba musulunci. Babu wani al'amari da yake ɗorewa da zalunci ko da akwai musulunci a ciki. Allah ya hana zalunci kuma ya hana a yi zalunci.
To ana kallon jam'iyyar PDP a matsayin jam'iyyar babba adawa, kuma sai a waye gari kuna mata wannan tsari.
A da ba, da jam'iyyar adawa ce ita ce babba. Amma yanzu muna jiran gangan ko ne a zo a haɗa kai a ce za a yi wani abu, shi muke jira.
Me kake kallon yakan sa al'umma su dawo jam'iyyar APC nan ne wai?
Abin da Tinubu ya zo da shi na adalci da kuma yadda shugabanninmu suka dage, musamman shi Abdullahi Umar Ganduje, ba shi muke taya munna ba yanzu? Ai muna taya shi munna ne ko? Shi da zuwan Tinubu, Kabiru, mutanen Najeriya musamman arewacin Najeriya sun zarge shi. Yanzu kuma sun fahimci duk abin da aka koka yana ɗaukar mataki kai. Yanzu bari baka wani misali.
To.
Ga wata jarida nan na tura maka, yayi doka akan tankuna masu ɗaukar man da ya huce ƙa'ida.
Kana magana cewa gwamnatin tarayya ta haramta tankoki ɗaukan man da ya kai lita 60,000 domin rage faɗuwar manyan motoci a ƙasar nan.
Gashi nan a jarida, Kabiru, ba Tinubu ne yasa ai wannan doka ba?
Kishi da ganin yadda ake asarar rayuka.
To ai kaga a Jigawa mutum nawa ne suka mutu? Wajen mutum 70 da wani abu ne ko?
Gaskiya ne.
Akalla muna da jihohi wajen guda biyar da arewa an yi gobarar nan ta man tanki.
Amma a wancan lokacin ne ina ganin shugaban ƙasa zai ce ba abin da ya shafe shi ba ne.
Kana maganar baya kenan, yanzu duk abin da ya damu ɗan Najeriya in dai an koka an buga a jarida, Tinubu ya gani sai ya ɗau mataki.
Allah sarki.
To yanzu aje wannan ma, ka daina ma maganar wannan ƙaramin alhaki.
To.
In ka lura da tsofaffin ma'aikata. Ɗauki misali tsofaffin ma'aikata daga kan sojoji tsofaffi, 'yan sanda tsofaffi, ritaya ake cewa ko?
Kana nufin maganar da kamar yadda ka turo min a jarida, shugaban ƙasa ya amince a biya 'yan fansho da arrears na tsawon shekaru 16.
Shekaru 16 nan, Kabiru, da mulkinsa da ba nasa ba, shekaru 2 ya yi kawai, amma shekara 14 na mulkin baya ce dukkansu gratuity da fansho kowa ya koma kan network.
Da ka san nawa aka amince a biya?
A'a, nawa aka amince a biya?
Naira biliyan 758.
Kabiru, ka san nawa ne kuɗin? Naira miliyan 700
Da 58.
Naira biliyan 758, ba fa naira miliyan 700 ba, biliyan 700.
Magana ake ta kusan tiriliyan 1.
Kabiru, kuɗin sun doshi tiriliyan 1. Shugaban ƙasa ya ce maza a sallami tsofaffin ma'aikata. Shekara da shekaru wani ma ya mutu saboda ciwon zuciya. Dan Allah, yanzu Tinubu a nan bai abin alkhairi ba?
Yayi.
Dole ne sai mun mu yanzu duk ba mai zuwa ya faɗo. Yanzu misali Tinubun nan da ya ware naira biliyan 755.
Da takwas.
Biliyan, biliyan.
Biliyan 758.
Biliyan 758. Biliyan 758, Kabiru.
Me yasa kake nanata su ne kamar wani karatu?
Abin da yasa nake nanata su, ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa mai yawan korafi, ya aikin da ban Allah nan yake, dan Allah wannan ba alkhairi ba ne?
To sai ma kuwa.
Ai wasu ma abin da suke kiran tsofaffin ma'aikatu wai matattu ko? Haka wasu suke kira, wallahi wasu shugabannin abin da suke kira tsofaffin ma'aikata matattu suke kiransu.
Sun zama expire.
Sun zama expire, amma yau gashi nan shugaban kasa ya yarda a biya mutane daga shekara 16 zuwa yau, ya ce kowa a biya shi. Dan Allah, me zaka ce da wannan sakamakon?
Wato dai halara ta yi girgiza.
Halara ta yi girgiza, ta girgizo daɗi da zuma, halara ta girgizo arziki a gwamnatin Tinubu.
Sannan a hankali yake wa 'yan Najeriya gyara.
A madadin mutanen Najeriya muna godiya ta musamman a fadar shugaban kasa. Mun gode wa shugaban jam'iyya na kasa da mataimakin shugaban kasa. Wannan ƙoƙari da suke, Allah ya saka musu da
Ka ga dai wannan naira biliyan 758 mutanen da za a fidda daga kunci a Najeriya.
Ko ba komai kasuwanci zai karu, za a yi azumi lafiya lau, za a samu daraja, kuma komai zai tafi daidai. An sallami tsofaffin ma'aikata, wasu suna lahira, marayu ne suna nan, wasu matan su bara suke yanzu. Tinubu ya ce a ji kansu, to wanda zai ji kan na baya, anya na gaba ba zai murna Allah ya raya masa shi ba?
Da kake magana baras, sai ce kuma a gefe ɗaya kuna so ku mai da wasu alhazan baras.
To, da aka yi me?
Ka san yanzu haka tun bayan da aka waye gari amfani na yin ƙasa, mutane kuma su ma suna yin ƙasa, ana kai su asibiti.
To.
Inda yanzu haka an garzaya da wani alhaji asibiti bayan ya ranci kuɗin banki ya sayi wake buhu 3,000 a naira 116,000, yanzu kuma ya koma naira 76,000. Aka yi roƙo a sa alhaji cikin addu'a.
Kabiru, ba na yi zancen nan ba na ce da kai ga mutane duk saboda niniyan bukaniya sun sai da gidaje, sun sai amfani.
Ba wannan baje nake jajantawa alhaji za ka yi.
Ai jajanta masa zan yi, ba shi zan jajanta ba, shi tasa ta fashe ai. Sai zan jajanta wannan Allah bai tona asiri ba tukunna.
Ya ba na baba.
A to shi wannan ai ta bayyana.
Kuɗin banki bai ci Allah ba ku tausaya ba.
Allah wallahi Kabiru, wallahi al'azimu, Allah ya kawo wanda zai mulki Najeriya dan arewa. Ka san me yasa nake maka wannan maganar? Najeriya ta zama gagara koyo. Najeriya ta zama gagara iyawa. Najeriya ta zama gagara iko, gagara mulki, gagara isa, gagara gudanarwa. Ka san dalili na?
A'a.
Talakan Najeriya ya shekara 2 yana korafi da Buhari, yana korafi, yana shekara 6 kenan yana korafi da Buhari, yana korafi da Tinubu. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu zancen da ake, Tinubu ya lura cewa duk wannan matsalolin matsala ce wadda san zuciya ne ya haifar da ita a Najeriya. Ka san meye dalilin san zuciya?
A'a.
A tezan Allah, kullum ta Allah, talakan da yake Dawakin Tofa da talakan da yake Dawakin Kudu, ba ni da kai ba ne ne birnin Kanan?
Gaskiya ne.
Ba Dawakin Tofa ne da Dawakin Kudu ba, ko ba ka ba ne?
Mu ne birnin gaba ɗaya.
Ba mu ne birnin ba ne? To kallaci abin da nake son zo maka da shi, Kabiru. Duk wata arangama sai a ce shugaban kasa ne ko gwamna. An je kaya yayi tsada, gwamna ne. An je kaya ya ƙi sayo,
Ka san lokacin mai gyaran targaɗe na bakin boda sai da aka waye gari mai agwaluma ma ya ce dala ce ta janyo tsada.
Mai agwaluma, mai kankana zai ce dala dala saboda zalunci. Ko haka ne ko?
Gaskiya ne.
To yanzu Tinubu ya miƙe. Tinubu ka san yayi abu uku wannan in dai talaka ya zagi Tinubu sai ya ƙone.
Eh?
Eh, abu ukun nan wallahi talaka dan bai sani ba ne. Ka san abu na farko?
Eh.
Tinubu ya ce local government da kansololi sai an kai musu grant ɗinsu. Wannan talaka ya taimaka a nan.
Ai da kake magana cewa ba ƙananan hukumomi yancin su. Ka san yanzu haka ministan shari'a ya bayyana cewa duk gwamnan da ya hana ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye zai fuskanci babban matsala.
Ba ni na tura ma jaridar ba ne, Kabiru?
Kai ne kar ganin kwanja ka gashi na gani.
To ba ya ce abin da minista ya ce, minista ya ce duk wani gwamna kowaye ya zama cikin shiri, kowaye ya taɓa kuɗin local government to kar ta san kar.
Kar ta san kar tasu ce da shi. Mu kuma muna nan, kai ka tare Dawakin Tofa, ni tare Dawakin Kudu, Kabiru.
Ni dai ina da ɓama dama.
Ni ma na ɓama nawa, mu zara ido. Duk inda aka kai kuɗin mu, mu tabbatar mun gansu, mu tabbatar mun yi amawun ko amawun kuke cewa ko?
Amma fa dai a Kano kai ka san duk irin tarkon da za ku sa sai an yi abin da ake so.
Kuma wallahi sai an kama mutum. Wallahi sai an ga abin da ba a so kuwa.
In dai an yi abin da ake so.
In dai an yi abin da ake so a jihar Kano, wallahi sai an ga abin da ba a so a tarayya. Muna nan mun zuba ido. Muna nan.
A faɗa da Malam Badare ne abin tsoro.
To ai shi yasa muke gaya masu faɗa da malam ɗin su kwan cikin shiri ko? Su kwana cikin shiri, faɗa da malam ba daɗi.
Na baba mai abin mamaki.
Ko ba haka ba ne?
Amma fa an hango ku.
To da aka gano mu muna me?
An sa tabaran hangen nesa, an ce wannan arha abincin.
To.
Wata makarkashiya ce kuka shirya.
To don mu kawo sauƙi ko?
A'a, ba don ku kawo sauƙi ba, don ku rusa manoman arewa.
Oh, haka ne?
Cewa aka wata kwangila ce ta turawan yamma.
Haka na haka ne?
Haka masana ke faɗi a yanzu, tunda an ce ga fetur nan bai sauko ba, shine na
To an baka labari kai ma.
To.
Ai a baya da talaka suka sha masifa, su ma cewa suka yi turawa ne suka ɗauki nauyin mu. Ko suka ce turawa ne suke so a kashe 'yan Najeriya, 'yan arewa. To kaji ashe su ma yanzu wannan sun ɗauka ko? To ɗazu na fara maka magana na ce Najeriya ta zama gagara koyo.
To fa.
Yanzu dan Allah in na kai yanzu ni za a zaɓe ka, kai ka zama shugaban ƙasa, ni in zama taimakin ka, Najeriya ta ya za mu fara?
Ta yanda za mu fara?
Duk wanda ya matsa ya ce wayyo Allah ka
Buzuwaji za mu fara maganin su, 'yan jari hujja.
To yanzu ai kaga abin da Tinubu yake, talaka yau ya samu sauƙi.
Flortarian su suke shan wahala.
To yanzu shi talakan ya samu sauƙi, amma kuma 'yan kasuwa sun koma yanzu na cewa wayyo Allah an cuce su ko? Wanne isai da gida dan abinci ya tsada, isai abinci ya je, Tinubu ne ya sa shi? Wanne ije banki yanzu aka kai shi asibiti, ga nan ga ba kai ka zo da labarin ba.
To ai ban je ka jajanta Alhaji ba.
Ni ban jajanta Alhaji ba, ni na sa shi?
Eh?
Ni na sa shi ko kai ka sa shi?
Yanzu Alhaji Garba ji nake abin da ya samu haƙuri ya shafi jiki.
Saurara Kabiru, wannan ba abin da aka buga a labarai na Alhaji ya je asibiti, kai ka buga labarin ko ni na buga labarin?
Gashi nan dai ya yaɗa a duniya ana cewa a sa Alhaji cikin addu'a Allah tashi ka faɗa.
Ya karɓi kuɗin banki ko?
Ya sai wake buhu 3,000.
To Tinubu ne ya sa shi?
A'a.
Ana son a sai mana da wake muna ci muna hutu ko? To ya kare, sai dai je ya san yadda zai yi, ba za a yi masa nan ba.
Eh?
Ai mugun tanadi ne, ban ga yan da wannan kuma za su gyara ba.
Daman dai a ce wannan wani shiryen al'amari ne.
Kabirin Allah da talakan da yake kuka sai ya daina kuka, sai dai su masu kuɗin su yi kuka.
Yanzu mutum ya faɗa irin wannan wadi, Alhaji Garba, ka ce ba za ka yi masa jaje ba.
Bari ma maka wani albishir da kai da talaka da yan kasuwa.
To fa.
Za a kai wata gaba da wasu watanni nan gaba.
To.
Tinubu zai babban kwamati a ƙasa.
Eh.
Duk wani suto za a je a fito da shi bisa farashin gwamnati.
Au, yanzu abin da ake nufi kenan ma?
Ka kwantar da hankalinka, ba har a baba ya yi yan ruwa ruwa ba. To za ka ga ruwa ruwa yanzu, fetur fetur za a yi yanzu.
Amma Alhaji Garba.
Eh.
An da ya faɗa gaskiya ake, talaka nan sun ce a gaya maka gaskiya ka gaya musu.
To.
Fetur ya dawo ₦100.
Wannan ai ana kan hanya shi ma. Ai yanzu ba sarkowa yake ba fetur din, ko hawa yake kuma yi. Yadda muka karya abinci, wallahi sai fetur ya karya a Najeriya.
Duk da dai ɗazu wani muke magana, duk da dai ɗan adawa ne.
To me ya ce?
Ya ce sama da shekaru shi dai bai taɓa ganin shekarar da azumi ya taho.
Eh.
Aka waye gari aka ce wai abinci baya hawa sai dai sako, ya ce abin ne yana bashi mamaki.
Wai yaro ya ga ana dukan babansa.
To.
Ya ce ashe baba ma da babansa. Ai ita wannan kalmar da wannan ɗan adawa ya faɗa, ai cikakken ɗan adawa ne mai aƙida.
Mai aƙida.
Eh, to ai yayi da adalci, ya zo da gaskiya. Kai yanzu sama da azumi 100 baya, wanda ni ban gani ba kai baka gani ba, ga ya na azumi to komai yake sakowa.
Wato mutsulin mutsulin da ta rana.
Ba shi ɗan adawar ba, ko ni da kai da muka san haka, mu ma ba a yayin mu iya shekarun da muka ba mu ga wannan lokacin ba.
Mutsulin mutsulin ta rana.
Tinubu sarkin aiki, Tinubu ka zage kana yin daidai na Ganduje ikon Allah.
Ta baba Ganduje ya kalli Tinubu ya ce Bala ta nemi baba ya ji kuɗi.
Eh, Bala ta nemi ba kuɗi ya ji ba, gaskiya ya gani.
Yan adawa ne suka ce baba ya ji kuɗi.
Bala ta nemi na birnin Ikko. Allah ka raya mana su yan tagwayen tsofaffin. Ko ma me da ai ya faɗi gaskiya, mu muna godiya Kabiru, muna godiya. Ai kaga Kabiru kana son ka saki layi kullum.
Eh a'a, yan adawa ne nake ji ni kuma ka san kai eh.
Yan adawa su karata, mu muna ta yan Najeriya muna talakawa ku tafa, ku tafa mana talakawa.
Kawai.
Wallahi talakawa ku tafa mana, Tinubu yayi nasara.
Wai irin wai share gonan nan ce ta neman ƙuri'un mutane kuka fara da wuri.
Wallahi to hakan ma da daɗi, a shi yasa aka ce ai dimokuraɗiyya ta fi mulkin soja.
Duk lalacewa ta.
Duk lalace to an soja ne ba zai rarrashi kowa ba. Idan soja ne yanzu ake wannan aka ce wayo Allah, zaka je Nijar ka ce wayo Allah a rage ma tsadar abinci.
Sun ce ku gama kiwata ragon ranar yanka kuma ya balle igiya ya tsallake ku ya baku.
Ai da Allah muka dogara, tunda dai mun yi sadaka mun yi zakka, ai dukiyar mu za ta tsira.
In Allah da Kabiru, ai Allah ya gaya mana yadda za mu yi adalci, ya ce ko?
Limamin faɗar gaskiya ta
Cewa ai 'yan Izala ko 'yan Salafiya suna cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Malam ya kawo wannan hadisin na Imam Muslim. Bambancin mu Ahlus Sunna da ku 'yan bid'a, mu idan hadisi ya zo muna kulla alakar shi da sauran hadisai 'yan uwan shi da kuma ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya mu haɗa, ba mu ɗau ɗaya mu jefar ba. Saboda haka in muka samu wani hadisin da yana da wata aya ko wani hadisin ɗan uwan shi da wani zai iya ɗaukar kamar cin karo ne, to a nan gurin muna yin ƙoƙarin haɗa tsakaninsu ne domin mu fitar da natija guda ɗaya. Eh, akwai masu wannan maganar tun tale-tale, amma mu abin da muka tafi a kai shine wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wannan mutumin "Inna abi wa abaka finnari", ba yana nufin mahaifin shi ba. Wannan ita ce aƙidar mu. Ba yana nufin mahaifin Annabi yana wuta ba, domin abu tana zuwa a Larabci ba tana nufin mahaifi ba, tana nufin ɗan uwan mahaifi, kawu ko baffa, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani: "Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di?" Sai suka ce me? "Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika." Waye? Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu. Isma'il baban shi ne? Waye baban Annabi Yaqub? Annabi Ishaq. Amma aka ce aba'ika, kuma aka kawo wa Isma'il ma a farko. Isma'il babban shi ne, amma an ce me? Baban shi. To akwai babban Annabi ai wanda duk al'ummar musulmai sun yadda, in banda wanda ya shazza ya ware, sun yadda cewa babban Annabi ne, amma ya ƙi karɓa har lokacin da zai bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana cewa ka karɓi wannan kalmar in tsaya maka a gaban Allah. Su kuma mushrikan Maka suna cewa yanzu za ka bar addinin iyaye da kakanni ka ba addinin yara. Ya ce a ina kan addinin iyaye da kakanni. Babban Annabi ne Abu Talib. Ga Abu Lahabin, aya ce ma ta sauka, tabbace da Abi Lahabin wa tabba, babban shi ne. To su ake nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin amfani da wata kalma don ya rarrashi mutane, kalmar da ake cewa mai harshen damo. In baka gane ba, wata tsohuwa ta zo ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zan shiga aljanna, ya ce ba za ki shiga ba. Ta juya tana kuka. Annabi yadda ya sa aka kirawo wanda ya ce a kirawo ta, ba ina nufin in kin zo shiga ne, abinda nake nufi za a canza ki, ba za ki shiga kina tsohuwa ba, za a canza. Ashe yana magana mai harshen damo. Kuma gini akan wannan ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Al-Imam Muhammad al-Amin Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an yayi sharhin wannan ayar, sai ya kawo wani hadisi da Imam Ahmad ya rawaito dan ya tabbatar maka da cewa duk waɗanda ainihin wato suke basu riski fatara ta wani annabi ba, wata da'awa ta wani annabi, suna cikin ahlul fatara, Allah ba zai azabtar da su ba. Duk waɗanda suke cikin ahlul fatara, saboda Allah bai turo musu manzo ba, balle su ƙaryata, balle azabtar da su. Saboda haka ya ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin ahlul fatara, wannan al'amarin su yana gurin Allah, kamar yadda hadisin Imam Ahmad ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutanen da su da ƴaƴan mushrikai, sai ranar alkiyama Allah zai musu jarabawa, sai a ce ku je ku shiga wuta, saboda a duniya ba turo musu manzo ba, ku je ku shiga wuta. Waɗanda suka tafi ga dangadan za su shiga wuta, sai a ce to wayannan yan aljanna ne, su wuce. Wai wasu kuma sai tsaya su ce haba Allah, me muka yi wa muka sabawa? Ka turo mana manzo ne mun kibi da zaka ce mu shiga wuta yanzu? A ba za mu shiga ba. Sai Allah ya ce to ai in ba ku saba wa manzo ba, yanzu ni ne da kaina na ce ku yi kuka ki, saboda haka ku tabuta. Saboda haka al'amarin su ilallahi, wannan ita ce aqidar mu, ilallahi. Amma wannan inna biyu a baka yana nufin babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Ka san dama na ce ba su iya larabcin ba ne. Larabcin ɗan tsururutan larabcin da yake yi a teach yourself shi yake fassara Ƙur'anin da shi. Shi ya sanya Hadisan ma zuwa yake kawai ya ɗauko hadisi ya buɗe ba tare da malam ba. Dama ai dole ka ɓace kai, wannan ma ya hitumal hakimi ɓacewa. Jama'a, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani ɗan uwa ya ce a bincika a ji nawa am da muke buƙata nawa yake. Kuma mun nemi 'yan uwa da suka san abun, an yi waya a Kano, an yi waya a Katsina, an mun samu tabbaci mataki-mataki ne, amma an ce mana za mu samu mai kyau na ₦120,000. To amma 'yan uwa, mu yi wani abu mu ma, kar mu bari shi kaɗai ya yi wannan, ya mu haɗu baki ɗaya don mu tafi aljanna. Amma shi in ya ɗauka so mai tsoka shi ne gaba, kuna baya, amma ni ne gaba.
Mu muna da masaniya am ɗin 100,000 da wani abu ba zai ɗauki wannan kayan sautin da kake magana ba.
To malam ya ce am ɗin suna da masaniya, am ɗin 100,000 da wani abu ma ba zai nemi, ba zai wadatar ba. Da haka muna buƙatar am babba. Na'am. Na'am. To insha Allah za mu ƙara bincike, amma 'yan uwa kowa ya sanya gudunmuwarsa a ciki, kar ya zamo wannan aikin alkhairin baka yi ba, ba an barka a baya. Malam zai zo ya gabatar da karatu. Kafin zowar Malam Musa Muhammad Dan Kwano, zan so Alaramma Al'amin Ibrahim ya matso.